Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da yau, barkanmu da kasancewa da ku a cikin shirin labarin namu na yau Juma'a 12 ga watan Janairu shekara ta 2024. Mu soma shirin namu da ziyarar Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine wanda ya kai ta a ofishin jakadancin ƙasar Iran da ke nan Niger domin isar da saƙon gaisuwa ta shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasa da kuma al'ummar Nijar gabaki ɗaya da rashin da aka samu a can ƙasar ta Iran. Wannan rashi da ƙasar Iran ta samu ya faru ne a dalilin wani farmaki da aka kai ma jama'a a lokacin bikin cikon shekarar rasuwar General Soleimani, inda aka rasa rayukan mutane kimanin 100 a Kerman na ƙasar Iran a ranar 3 ga wannan watan na Janairu da muke ciki. Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine yana tare da rakiyar ministan harkokin waje Bakary Yaou Sangaré, inda suka yi amfani da wannan dama domin tattaunawa sosai da jakadan na ƙasar Iran kin da ke nan zaune a ƙasar Niger domin ƙara ƙarfafa hulɗar da ke tsakanin ƙasashen biyu. Daga nasu waje, gidauniyar ceton ƙasa da magabatan ƙasar Niger suka girka domin amfanin 'yan ƙasa na ci gaba da samun gudunmuwa daga 'yan ƙasa na gida da na waje. Ko a yau Juma'a nan an samu gudunmuwa da dama daga hannun wasu 'yan ƙasa. Mataimakin shugabar gidauniyar ceton ƙasa shine ya karɓi wannan gudunmuwa.
Wanda shine dai abin ga cotisation kin da mun ka samu kamar ga abin ga mazamana ƙasa a Kuwait kwa, wanda suke zama, disons, mazamana ƙasa a Kuwait. Donc shine tun lokacin da shugaban ya yi magana, don ka mutane mun kai mobilizan mutane, an ka samu wagga cotisation ta 4 millions, bien entendu quoi. Donc yanzu shine kuma mun ka kawo, donc shine kuma ya bayyana mun ka ba da ga Hausan, donc shine da muka dan bayyana a taƙaice kwa. Wai donc kamar dai bakin ƙoƙarin da an ka samu kenan, da yake a can kin ba yawa gare mu ba, bakin dai iyakan mutanen da gare mu dai da ma duk ma'aikata ne. Et donc ma'aikatan kuma, c'est du technicien à l'ingénieur tout confondu quoi. On n'est pas nombreux, en tout cas moins d'une centaine de personnes quoi. Donc a taƙaice dai, voilà bakin jawabin da zan ba da kenan quoi. Wannan shine taimakon da muka ba da.
Mun gode ma Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya nuna muna wannan lokaci, ba cikin wani yardan kowa ba, sai da a cikin yardan Allah subhanahu wa ta'ala. Mun zo ne mu zo mu ba da abun ga contribution na abun ga CNSP, gudunmuwa da ana nan ga yi ma wannan kasa. Kowa yana kawo taimakon nasa don cin gaban wannan ƙasar tamu ta Niger. Kenan kowa da kowa sun kamata halin gwargwadon da mutum yana da ya zo ya ba da abin ga gudunmuwarsa, ya ba da contribution nasa saboda wannan kasa ya ci gaba. Muna gode ma wannan shugaba General Abdurrahman Tchiani, Allah subhanahu wa ta'ala ya taimaka masa da sojoji duk da suka kama masa, Allah subhanahu wa ta'ala ya taimaka musa gaba dai. Wannan mu ne abin ga ISG Niamey 2, Inspection d'enseignement secondaire général Niamey 2. Wannan taimakon da aka kawo muke ba da yawa ne ba, amma kadan dai ne wanda muka kawo. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa musu albarka. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa kowa da kowa da suna da niyya su kawo taimakon nasu don wannan kasa tamu ta Niger ya ci gaba insha Allah.
To muna matuƙar godiya da Allah ya kawo mu nan ga, mun ka zo nan ga, mu zo mu ma mu ba da gudunmuwanmu, mu ɗiyan jandarmomi duka na Niger. Groupe na gare mu duka ɗiyan jandarmomi, mu ma da mun ka ga wanga abu kowa na zuwa shi na ba da nashi, mu ma mun ka ce dami ba mu ma ɗiyan jandarmomi ba, mu ma mu duka ƙungiyar mu ta zo, wanda adda dala 10, dala 5, dala 20, mu samu mu gama, mu ma mu zo mu ba da taimako, saboda mun ga CNSP ta zo ta kama ma ƙasa. Kenan duk ɗan ƙasa ya kamata shi kama ma ɗan ƙasa. Shi ya sa mu ma mun kai gungu guda, mun ka ce mi ya sa mu ma ba mu zuwa mu ba da, shi ya sa mun ka zo nan ga mu ma mu ba da, muna taimakon Allah Ubangiji Tchiani wanda Allah ya sa ya zo ya hau wanga lokaci, Allah Ubangiji shi kama mishi.
Donc Gida Abubakar ne, mun zo a sunan spécial AEB promotion 2012-2013. Mun zo mu kawo gudunmuwanmu a kuɗin kasa, tunda zancen kasa sai ɗan kasa. Ko menene na dai an ce ɗan kasa, dole na mu hito mu kawo gudunmuwanmu, kuma muna goya musu baya 100%. Allah ya ba su sa'a, Allah ya ba mu lafiya, Allah kuma ya hida mu cikin abin da muke ciki.
Ni sunana Muhammad Amaisa, na zo da sunan ƙungiya ta ONG Ayyan Talit. Ina fata magabatanmu Son Excellence Général de Brigade Abdurrahman Tchiani, Allah ya kama musu da mutane waɗanda yake tare da su, abokan shi da membre de CNSP dukansu, mun gode musu. Allah kuma ya sa ya ba kasanmu alheri. Allah ya kiyaye mu da sharrin shaitan, kuma ya kiyaye kasanmu da sharrin mahassadanmu dukansu.
Mu mun ji labarin da aka ce a taimaka ƙasar ta ta gaba, muna bayan ta 100%, kuma Allah mun roƙi Allah ya ba mu sa'a ƙasar Nijar ta gaba. Allah ya kawo kwancin hankali a cikin Nijar. Kuma mu Coopérative Ruga et Garso sabon ƙungiya ce muka sa, bata daɗe yanzu a shekara guda, dan shi ne muka samu ɗan kaɗan da muka kawo muku. Dan komi a sa sunan ku yafi babu sunan ku cikin abu. Shi muka kawo sankan zimin muka sa. Allah kai ƙasar Nijar gaba. Allah kawo kancin hankali cikin Nijar, shi muke fata. Amin.
Wannan ni ina wakilta wannan group na WhatsApp wanda ake cema na Amis d'Enfance, wanda madarsa ta Agadez ta hora tun wanda suka karatu a shekara ta 79 zuwa 85. Donc wannan group shine mutane suka haɗu saboda kira da shugaban ƙasa yi, muka ga cikin halin da ƙasa take ciki, kuma mu ma mun ji shi, muna jin shi, kuma dama mun zamanto muna labu sanni tun kamun wanga abu ya zo. Muna kishin ƙasa mu tun kamun wannan abu ya zo, saboda wannan madarasa tamu ita ce ta haɗa mu tun an 2021 muka fara mata aiki har zuwa yau. Yanzu sai aka yi ƙoƙari muka yi shawara, don cikin mu akwai masu hali wanda dama sun taimaka kan wannan group. Akwai 'yan kasuwa ciki wanda mushanni kowa ɓangaren shi, saboda akwai waɗansu na Libya, waɗansu na ƙasashen waje, kowa ba da taimakon shi. Amma muka ce wanga tunda akwai ƙananan ƙarhi mai jikka jikka 2 kowa ya haɗu. Sai aka haɗu aka samu jikka 155, shine muka kawo nan.
Mun zo nan ne ga sunan ma'aikatanmu, Agence de Autorité de Régulation de la Commande Publique. Mun kawo taimakonmu wanda muka tattara don saboda mu ba ma ƙungiyar nan wadda take taimako, wadda take tattara taimako na kowa da kowa. Mun kawo shekkin miliyan 5 zuwa ga kwamitin nan wadda take tattara taimakonta.
Mun zo nan safiyar ga ta yau kawo taimakon mu ma da duka abokan aikin namu 'yan farmasi. Mun kawo miliyan 9 da 600 da wani abu. Kenan muna godiya da sauran abokan aikin namu wanda sun ka taimake mu duka don mu samu mu kai kuɗin ga da mun kawo mu taimaki CNSP cikin kokowar tasu da suke yi da duka dai za a ce ba Faransa da ko'ina da ko'ina dai. Allah ya ba mu sa'a.
Mu muna da ƙungiya wanda aka ce mai Asandin Zarmaganda, kaman alkawli kenan ga Hausa. To shine muna nan muna ta ayyuka irin wannan, mu muna ta aiki wajen gidan likita, muna kai kaya, muna kai magani. To mun gani wanga aikin da ake nan gayi kaman abin da mun ɗauko ne, sai yasa mu ma muka ce za mu kawo namu taimako. Shine ba wani abu na mun kawo, jika 400 na mun kawo. Shi muke fata kuma duk ɗan Niger su ga wanga abu su ma su zo su yi. Vraiment, saboda wanga abu aiki ne hanya mai kyau, wannan shine yake sa Niger ta ci gaba. Kuma insha Allah muna fata kowa su gani su zo su ma su yi wadda mun kai insha Allah.
Bayan sun amshi wannan gudunmawa ta yau, mambobin na gidauniyar ceton ƙasa sun isa a gidansu wannan yaron wanda ake cema Khalid Abdurrahman, wanda ya bar wasiya zuwa ga iyayen shi na cewa ko bayan ransa su yi ƙoƙari su zuba gudunmuwarsu ga gidauniyar ceton ƙasa. Mambobin suka ce sun je ne domin isar da saƙon gaisuwa ta'aziyya ta shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasa da kuma shugabar gidauniyar ta ceton ƙasa, Madam Bararai Kijar Makwai, inda suka yi ta'aziyya kuma suka yi addu'o'i zuwa ga mamacin. Sai mu ce Allah ya ji kanshi, ya rahamshe shi, ya sa kwanciya huta. Sai kuma daga nasu waje, mambobin ƙungiyar horar hula takwas na mai goyon baya ga majalisar ceton ƙasa sun yi wani zaman taron ajiya a can Rond-Point Francophonie, cewa da Place de la Patrie, inda suka fitar da wannan sanarwa.
Dangancen da zakkuwan yan ba ta sare wanda aka ce musu ECOWAS, CEDEAO sun zo su ce su zo su nema sasantawa tsakanin su da gwamnatin Nijar. Ba mu ci wannan ba, muna son sasantawa, amma ba suna za su kawo mu Tsari da za mu sa cikin ƙasarmu ba, a'a, wannan zancen CNSP ne, zancen 'yan ƙasar Nijar ne. An ce zancen ƙasa sai dan ƙasa. Bancin wannan, muna ba da gaisuwanmu ga 'yan Burkina Faso, 'yan Mali da 'yan Nijar ma wanda suka kama muna cikin wannan aiki. Muna so mutane su gane yau lokacin da muna cikin shi ba lokaci ne wanda wani zai hito ya yi mun sare 'yan kasanmu. Nijar ya wuce inda suna tsammani. Bancin takunkumin su na wata 5 wanda muna cikin su, sun gan mu muna raye, muna harkokinmu, ba abin da gabata mun sari sai abin da ya ci gaba. Ya ci muna ce musu su gane 'yan sai dawo da 'yan Turawa, mu ba ruwan biri da gada, da so ba da su ba muna raye. Amma muna so abin da duk suka yi su sasanta da 'yan kasa. Kun kahin a fara ma ya kamata su nemi 'yan Nijar gahara. Mu mun sa komi ga hannun Allah, mun ce Allah ba ruwanmu da wani. Amma zancen da suna raye suna sa cikin kansu za su ɗauka muna wani sari, wannan muna ce musu ba mu shi yau, ba mu shi gobe ba. Muna ba da gaisuwanmu da guduwanmu zuwa ga CNSP da gwamnati shi wanda Muhammad Lamine Zeine yana zagoranci.
Sai mu isa a jihar Agadas a gundumar Iferuwan, inda prefen na gundumar Iferuwan ke ya kira wani zaman taro na wayar da kan jama'a akan mahimmancin yi ma ababen hawansu takardu da kuma sanin dokoki da ƙa'idodin tuƙi. Baro Arzika na ɗauke da ƙarin bayani.
Sama da motuna 1000 ne ake zirga-zirga da su a cikin ƙaramar hukumar ta Iferuwan, sai dai kusan dukkan waɗannan motunan ba su da takardu, ma'ana ba awo, ba inshora wato assurance, ba carte grise, sannan bugu da ƙari masu su ba su da lasisi wato permis, abin da ya sa da dama daga cikinsu ba su aiki da dokoki da ƙa'idodin tuƙi, kowa abin da ya ga dama yake yi, lamarin da ba shakka ke haddasa haɗari barkatai. To wannan matsalar ce ta kai prefen gunduma ta Iferuwan, Kwamandan Ahmadu Hassan, kiran taro domin wayar da kan jama'a ya jawo hankalinsu akan illolin da ke tattare da tuƙi ba tare da moton na da takardu ba, ko kuma mai shi ya san dokoki da ka'idodin tuƙi ba, ko kuma bai da lasisi ma'ana permis. Kwamandan Ahmadu Hassan ya gargaɗe su su kiyaye, su san da bin doka tamkar kare lafiyar kansu ce, sannan nuna kishin ƙasa ne, domin hankali bai ya ɗauka ka zuba zunzurutun kuɗi ka sayi moto kuma ɗan kuɗin yan awon moton ko na sayan inshora ya gagare ka, in ji prefen gundumar ta Iferuwan, Kwamandan Ahmadu Hassan.
Sai mu rihe da jihar Diffa, inda a garin Shatimari aka gudanar da karatun Alkur'ani mai girma, ko mu ce sabka Alkur'ani mai girma, wanda aka kwashe sati guda ana karanta Alkur'ani mai tsarki tare da yan addu'o'i na Allah ya ba Nijar kwanciyar hankali, ya bata kuma ci gaba mai dorewa. Firefan gundumar ta Difa shine ya jagoranci wannan zaman karatun. To madalla jama'a, duka duka a nan muka zo ƙarshen labarin namu na yau, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu. A madadin abokan aiki na da suka kama mini, musamman ma Baro Arzika, ni da na gabatar da shi nake ce muku mu huta lahiya, masu salam.